Idan wata mummunan labari ta faɗo maka kwasam a lokaci ɗaya, za ga komai ya rikice. Duk wani abin da kake yi ba shi da amfani a gare ka. Hatta ma ko abinci kake ci, ko mun daɗin irin wannan abinci da aka baka, domin tsananin yanayin da zuciyanka yake, abinci ba shi zamo da daɗi. Ba abin da ke maka sha'awa a rayuwa, domin akwai abin da ya duhunta fuskarka. A lokaci irin wannan, babu wanda za ka dogara a gare shi illa Yesu Kristi. Shi ne zai taimake ka a cikin yanayi kamar wannan. Idan ka yi kuskuren kana tunanin za ka dubi wani ne ko mutum, to mutum na da kasawa. Mutum na iya yashe ka, mutum na iya bashe ka, mutum na iya juya maka baya. Domin babu mutum da za ka iya amince masa a rayuwa da wani abu ya zamo dindindin in ba Allah ba. Babu wanda za ka iya duban fuskansa domin ya taimake ka, ya fitar da kai cikin irin wannan yanayin, sai dai Allah kaɗai. Ta wurin ɗansa Isa Almasihu kuma za mu iya zamo da cikakken nasara cikin wannan tafiya.